Shin wai ko kun san ƙasashe da babu masallaci ko ɗaya da kuma ƙasar da babu coci ko ɗaya a duniyan nan? To bari ku ji su. Ƙasashen da babu masallaci ko ɗaya a cikinsu sun haɗa da ƙasashe kamar haka. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Vatican, wacce take fadar shugaban Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika na duniya, wato Papa Roma. Wannan ƙasa ba wai masallaci ne kaɗai babu ba, hatta musulmi ko ɗaya babu. Ƙasa ta biyu kuwa ita ce ƙasar Bhutan. Ƙasa ce wacce take makotaka da ƙasar China da India. Haka zalika ita ma babu masallaci ko ɗaya, amma akwai damar yin kowane addini da mutum yake so. Ita dai wannan ƙasa ta kasance ta mabiya addinin Buda ne. Ƙasa ta uku ita ce Koriya ta Arewa, wato ƙasar Kim Jong-un. A wannan ƙasar ita ma babu masallaci ko ɗaya. Ko da ike akwai wani gurin yin sallah guda ɗaya wanda ke cikin ofishin jakadancin ƙasar Iran. Ƙasa ta huɗu ko ita ce ƙasar Andorra da ke nahiyar Turai. Ita ma wannan ƙasar babu masallaci ko ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuwa, ƙasa ɗaya tilo wacce babu coci ko ɗaya ita ce ƙasar Saudiya. Gwamnatin ƙasar Saudiya ta haramta gina kowane irin gurin bauta da ba na musulmai ba, wato masallaci. Sai dai kuma fa a shekarar 2008 an yi wata tattaunawar sirri tsakanin fadar Vatican da kuma gwamnatin Saudiya don ganin an samar da coci ta farko a ƙasar ta Saudiya. Hakan kuwa ya faru ne 'yan kwanaki kaɗan da aka samar da coci ta farko a makociyar Saudiya, wato Qatar, kamar yadda jaridar The Guardian ta Burtaniya ta wallafa. Ko a shekarun baya-bayan nan hakan ta ƙara faruwa, don kuwa a watan Mayu na shekarar 2018 an hangi wakilci daga Vatican na tattaunawa ganin an samar da coci ta farko a ƙasar ta Saudiya, kamar yadda kafar Al Jazeera ta wallafa. Duk da cewa ƙasar Saudiya bata amince ba a shekarar 2018, shin kuna ganin Saudiya za ta iya amincewa da wannan buƙatar ta gina coci a ƙasar? Ku gaya mana a comment section.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.